Masu kallo, barkamu da kasancewa da ku a wannan yammaci. Suna Abubakar Adam Funtuwa. A wannan lokaci kuma ina tare ne da Sha'aike daga ɓangaren Arewa. Sha'aike, barka da kasancewa da kai.
Barka dai.
Na'am, Sha'aike, za ga masu kallo cikakken sunanka da ɗan tarihinka kafin mu je ga hira ga dangana.
Abubakar.
Cikakken sunanka.
Suna gaskiya Nasiru.
Na'am. Daga ina kuma?
Daga Kano.
Na'am. Zai kai a ce Sha'aike zai kai kimanin shekaru nawa shi yanzu?
Gaskiya ni shekara na 22.
Sha'aike, ka fara harkar dambe kuma Arewa kake buga dambe kamar yadda kowa sani. Me ya ja ra'ayinka ka fara harkar dambe sannan kuma ka zaɓi Arewa?
Ni dama can gaskiya. Ai ni ba ɗan Kano ba ne ba.
Ɗan Kano ne.
Kuma ni ba Are ne. Ka kuma Kano Arewa ce.
Eh, to amma muna
Kuma ni dama can abin da yasa ka gane shi club ɗan Arewa. Saboda na ji shi a Arewa ne kuma ni dama kishin Arewa nake. Kowa ya ka kawai inda a Arewa inda za an ma aka ce sunan ka zai danganci Arewa. To kaga kawai kai nake so.
Kawai.
Eh.
Ana ganin kudawa sun fitowa daga cikin ku. In ma dai daga ɓangaren Jigawa ko kuma cikin ko Kano ɗin. Amma kai ka zaɓi Arewa, ba ka ganin cewa
Eh, to ai ko da aka ce kuma kowanne ra'ayin shi daban. Ni kuma ra'ayi na Arewa ce ra'ayi na.
Wani suna dambe ne fara ba Sha'aike suna?
To an ni
Kisan da yafi wanda yafi ba wa Sha'aike
To an na kaji. Ni ai na yi ɓanna ne da yawa kaji.
Na.
Ni kai na ba zan iya ce ma ga iya ayoyi kisa dan ban ta fara bani suna ba.
Na.
Na manta.
Ka buga ka buga.
Eh.
Daga ina yaƙin kai fi tsanani? Arewa ko kuma?
Tsakanin da Allah na ko ina na ni yaƙi na yi tsanani ko ina.
Da kuɗin da gurma?
Da kuɗin da gurma da.
Na. Amma yanzu a baka takarda a ce inda ka fi ɓanna, zaka ma ka san inda a ce a lissafi zaka iya lissafo ɓangaren da aka fi lissafowa ina ne?
Eh, gaskiya kudu sun fiya.
Me yasa?
To ai ni kai na yanzu na tsaya ne hasashe na ga gaskiya wa'inda na fi bugu masu fiya kuma wa'inda na fi bugu masu fiya a kudu.
Ka fi sun fi kusa. Na. Sha'aike, ana azumi kuma ana ganin cewa ɗan dambe da azumi bai haɗuwa. Ya zaka ja kaddara a ce an haɗa dambe da azumi, zaka iya?
A to azumi kuma ai wata ne na ibada. Kuma wata na ibada wata ne wanda Allah ya ware.
Na.
Yace a tsaya ko kowace shagala a ajita kuma dan shagala ce. Yace kowace shagala a ajita a tsaya a bauta mashi. Kuma kaga duniyar nan mun zo kawai ba wai komai muka zo yi ba, mun zo bauta Allah. Abin muka zo yi duniya kenan.
Da haka ko da ana dambe da azumi baka cikin lissafi kenan.
Ba na ciki.
Ba ka saka ciki.
Eh.
Ana batun jajircewa a harkar dambe, a ga cewa a tsari mun yi hirar ɗan bici. Ɗan bici yake cewa abu ɗaya da ke kashe ɗan dambe shine a yi yau a yi gobe, babu tsautawa, babu kuma wato hutu. Wanda kamar kana daga cikin misalin da ya kawo na cewa kana dambe ba tsautawa.
To ai kai barka ji.
Eh.
Shi dan mutum da kaji ya ce maka ai wai ai yau ai gobe tana kashe dan dambe.
Eh.
Dan dambe dan mace ai bai san komai ba a dambe. Me san dan mace a dambe? Ai ba shi zaka yi wannan tambayar, mu zaka yi wannan tambayar.
To shi a matsayin shi na mai gidan ka, ya kanka a matsayin mai gidan, ya gabatar da kanshi a matsayin duniya ta kalle shi a matsayin mai gidan ka ne.
To shi ya isa ce shi mai gidana ne. Kai yanzu kai dan jarida dan mace zai kalle ni, zai kalle ka, ai ya ma rena ma da ya kalle ka ya ce maka wani ya rashin.
Saboda me? Saboda ana ga na ga kuma na ga
To kuma kai ni zai ga ma ni ya rashin ne? Ai ni ba yaron shi ba ne ba. Ni in ma shi ba yaro na ba ne to abokina ne. Amma na amma ajiye shi a saman abokina.
ba daga cikin tsari ya zama shugaban mai gidan.
Ina bai sa ai bai zo ba ƙarya yake.
Kai da shi wa fara dambe?
Na riga shi ba da.
To amma kila ya fi ka yawo ne ko ya kai? Kai
Na fi shi yawo, yawon duniya ma ni na fi shi. Na fi shi yawo dan buci.
to ya magana ai
Gwagwarmaya ta wahalar dambe na fi shi.
eh. To ya magana ai
A tsaye da kafa a ba da kai a buga, a ba da fuska baki a buga, kunne a buga, na fi shi.
To yana ganin cewa wannan abin
Naushi sai kamun 30 na cinye baka mai biye cinye.
to ai shi zaki ganin kamar wannan ya fara taba kawai ina gaskiya batun.
A to she fara tabawa ai ayi ayi gobe ba ta kace dan dambe.
Eh.
Ayi ayi gobe kaji tana zaka ji ayi ayi gobe tana kashe dan dambe tana raya dan dambe.
Sai jurare ko? Na.
Saboda yau dan ita dambe yau da gobe take so.
Eh.
Ka kula da kyau ko a yan dambe wanda yake yi yau yayi gobe yayi jibi yayi gata. Ka gane? Zaka ga ya fi gugurmaya, ya fi zama dan gugurmaya a dambe.
Na.
Ka gane? Kuma sannan an fi sanin shi. Amma wanda zai yi yau ya jefa sai lokacin da ya ga dama zai yi dan ba ta yi da shi.
Yanzu da ake hutu na azumi kowa na ganin cewa
Idan kaga kana yin dambe sai ra'ayin ka ta zaka yi dambe wannan mutane da kai, to wannan sai in kana lokaci Allah ya ɗauko lokaci ya baka. Ka gane? Idan wata wata zaka rinka yin dambe sunan ka ne kaɗai za a rinka kira.
Na.
Amma in dai ba lokaci kake yi ba, to wanda aka ce baka lokaci bana lokaci, mu zo ni yau in yi dambe gobe in yi dambe jibi in yi dambe, kuma kai da kake dambe kaga dama ka ce wai dambe ta fi da kai, ƙarya kake.
Shaike lokaci wasu na kaddara ko na sa ran.
Wai kai me yasa, ka san me yasa yan dambe a Kano suka fin fawa? Dan zaka ji an dan dambe yayi hai.
Ya zo.
Ko an san shi. To ai yau da gobe ce sa. Ka ji inda nake son dan liti. Yau da gobe ce sa. Shi kuma dan mace da kaje na magana, ka gane, ai shi dan mace bai iya wahala, shi yasa ba zai iya zaman Kano ba.
Dan hutu ne.
Zaman Kano sai dai mu. Ko gobe baka wai kwanaki baka ji ba an ce na ɓoye. To da na dawo ta ina na fara wannan?
Kano.
Shine ai kaji.
To bari mu je.
A jami'a da kaji an ce Kano jami'a jami'a ce.
Ko ka gama da ka gama can zaka je in ka so ka suna sai ka je can.
Wannan haka Ya ko ina Allah yana baka suna, kaji.
Mu je.
Amma an dai gwagwarmaya dan wuce. Gwagwarmaya dai za a tsaye da kafa a cikin fili a wahala. Dan Najeriya babu kamar Kano.
Ana cewa kai magana suna da kuma tashi. Ana ganin kisa a dambe, kana wasu na ganin cewa yawan kisa ko da ka taka ka buge shi ke sa mutum ya suna, wasu na ganin cewa wannan ba shi ne tashi ba. Me gaske batun, mene ake cewa tashi, sannan kuma me bambancin waɗannan abubuwan guda biyu?
Wallahi tallahi yawan kisa ba shi ba ne ba lokaci.
Na'am.
Ƙarya kake, kuma duk wanda ce ma yawan kisa shine lokaci ƙarya ne. Wani ma zai ta kisan, idan Allah bai kawo lokacin ya bai ba a ganin kisa.
Na'am.
Saboda kai kanka ba yana gama ba, za ka tsaya ka duba gani a yan dambe akwai wanda yana lokacin amma kuma bai cika yawan kisa ba, amma kuma Allah ya kawo sunan ya bashi.
Wato
shi lokaci da ban fa bari ka dinga ma iyawa ba ta kawo lokaci.
Na'am.
Kaji, yawan kisa ba ya kawo lokaci, iyawa ba ta kawo lokaci, kuma rashin iyawa ya kawo lokaci. Baka iya ba ma, in Allah ya ɗauko su lokaci ya baka, ya kawo ɗauka ya baka, zaka suna duk kauce wanda suka iya. Wanda suka iya ba a kallon iyawarsu. Kai kuma da baka iya ba kai ake kallon iyawarka, kuma sunanka ne ke yawo yake talented.
Wannan yana taɓa damban ɗan dambe, ma'ana kaga kayi iya abin da zaka yi din, kayi iya ƙwarewa ka nuna jarumtakan, amma sai ga can wani ke zuwa ya kwashe sunan ko yana misali a irin wannan yana tasiri. Dan damben mutum, dan dambe ya ji damben shafa raguwa ko kuma ya ji ƙoƙarin
Wallahi yana kawowa, ai rashin ƙarfin imani kenan. Amma kaga kamar mu da muke da ƙarfin imani, ka gane, mun yi gwagwarmaya, sannan kuma damban ta yi da mu, kuma ta dawo ta dan sauka da mu, ka gane. Eh, to mu mun san komai daga Allah ne. Amma dan kana ganin kayi bakin ƙoƙarin ka, Allah ka ki lokaci, duniya ba da kai take yi ba, ka ce wai zaka daina kai la'asar jikinka diya mutu, ka gane, wannan rashin ƙarfin imani ne. Amma muna ƙarfin imani ai.
Ya ce wani zai cika ta yaban kanka ne, ba ganin zaka launa matsayin yaban ka ne.
Aha, ba babu wani ai kai ba ma sai supporter ma da zaka yi musu fasta suka san ni ina ƙarfin imani, ya yi ƙarfin imani ne.
Shake bari mu je, tuna da maganar ƙarfin imani ne, farin jini ko lokaci da kuma samun kuɗi a damben nan, abubuwa ne guda uku. Ta iya yiwuwa a ce mutum ɗaya kawai ɗauka a ciki ya zama cewa ga farin jini amma ba samun kuɗi, ko ga damban amma ba farin jinin, ko kuma ga samun kuɗin amma babu damban babu ya ana yi.
Duka haka ne.
Ta yaya ake?
Kowanne akwai.
Yawwa.
Akwai wanda bai da damba amma kuma yana farin jinin samun kuɗi. Akwai kuma wanda yana da damba amma kuma bai da farin jinin samun kuɗi.
Na'am. Takan zo a haka.
Eh.
Kuma ka ce takan taɓa wasu annan man hakan na fara musu gwiwa su ji sun daina yi.
Yi mana. Eh. To kai kana gani, kai misali muna tare da kai. Sai kana ganin cewa kullun ni ina ganin cewa kullun zan yi dambe, kuma ina bakin ƙoƙari na, duk wani abu da nake ina bakin ƙoƙari na, amma kai kuma ma baka yin kwata yanda nake, amma kuma ka fi ni ansa kuɗi, kuma ka fi ɗauka a cikin jama'a. To idan ba ni ƙarfin imani dole zangaza dawo in yi la'asar.
Dawo batun canza sheka wannan da wasu ake ganin cewa wani daga arewa ya koma kudu, ko da kudu ya koma arewa, ko da arewa ya koma gurma, ko wannan na daga cikin irin wannan abun, ko kuma a'a kila tsoron duka ke sa dan bai canza irin wannan sheka din. Me ke kawo wannan canjin sheka?
Eh, wallahi da akwai.
Gama wani daga
Wallahi wasu tsoro yake mai da su wani ɓangaren, dan a cikin yanzu misali ina arewa, idan na ga wancan a kudu yana takura rayuwa ta ya addabe ni, kuma in ga wancan a kudu sun takura rayuwa ta sun addabe ni, sai kuma ɓangaren saboda kada su samu buguna, kada samu halin buguna.
Ka samu Da yake
Ka gane? To amma ni dai iri na ni ban da irin wannan.
To kuɗi tana samun mutum ya kuma rashin samun kuɗi ko wannan ƙwarin gwiwa ya ga cewa yana ɓannan yana kisan amma an ƙi yabawa, yakan sa ɗan dambe ya canza.
Eh, dai haka ma ana yi.
Na'am.
Hakan tana faruwa. Zan ga na yi komai, ina yin bakin ƙoƙari na, ko ina bakin gurgudo na, duk yanda zan yi in ga na nishaɗantar da magoya bayana ina yi, amma kuma ba sa gani. To ni kuma nan ma sai in gaza, sai in ce to bari mu canza group in koma can group ɗin. Da haka tana faruwa ai.
Me ake ga yawa ɗan duniya ko ɗan kallo da ke kallon wannan hirar yanzu haka cewa menene duk ƙarfin imanin mutum irin ka masu irin imani irin naka, ka ce wanda kake ganin cewa kai ƙarfin imani, duk ƙarfin imanin ka in ana waɗannan mashi sai dan ya jabuta akan shi, menene shi?
Abin da za a rinka yi?
Eh, wanda menene in ana in dai ɗan kallo Ko masu kallo su ne wa ɗan damben su duk ƙarfin imanin shi, to wata ran fa dole ya ji damben ya fusa akan shi.
Ai maganan da daga tambaye ni shine ina yi din amma ba sa gani. Ai idan kana yi ba a gani, kuma ba a san kana yi ba, sai ka gaza. Zaka dawo ka haƙura. Wai kai baka ji me Hausa suka ce ba? Sallah ma ana yin ta dalla da ne. To kuma ita sallar na ita ce gaba, ita ce kan gaba akan abin da muka zo yi duniya, wanda za mu bauta Allah, babu samar sallah. To kuma ita ma sallah aka ce dalla da ake. To balle wata shagala ta duniya.
Dambe.
Eh.
Na.
To ko dan ba ina bakin gurgudu na, amma kuma goya bayana ba sa gani. Ina yin bakin gurgudu na ba sa gani. Zan dawo yin la'asar an gaza.
Kai ma ka gwiwoyin ka sai sanyi.
Zan dawo gaba duk Yawwa, alhamdulillah, ka gani kenan.
Ko ka tsaya riƙa buge ka, haka zai saka tsaya buge ka.
A to ni kan inda ina yin abin da zan faranta ma rai baka gani kuma baka biya na yanda ya kamata. To ani da kaina zan dawo ina yin abin da zan ƙara cusa ma bakin ciki.
Tun da ka an buge, to an buge ka sai ya fi ka bakin ciki.
Eh.
Kana so ka ce wai ɗan kallo yanzu akwai damben da ake yi, dan wanda aka buge dan kallo ya fi jin bakin ciki fiye da wanda aka buge?
So nawa?
Ban labari ya dan.
Wallahi tana da yawa. Dan yanzu bari ka jin ga maka, yanzu dan kallo, yanzu yau dan dambe zai dambe a buge shi. Ka gan shi tare da wanda ya buge shi a waje ma suna fira ko suna cin abinci. Amma kuma hi supporter yana can kunci yake jin na wannan dan damben da buge ne dan dambe. Kunci wani ma bai iya cin abinci in ya fito gidan damben. Duk yanda ka san an aiko mai da mutuwa wanda ya fi so a duniya ka gani.
To a waɗannan ma za a iya samun shi da wannan mugunta ta cewa ya cusa wani bakin ciki kirkire za a buge shi?
Eh.
Za a iya samu.
To akwai yan damben ma da tsoro yake sa suke tsaya auki buge su. Wallahi wasu tsoro ne. Wasu ba za su iya nuna ba za su iya ba. Kai supporter mai kallon ka, mai kallon su za su nuna ma za su iya.
Eh, to a tsarin wasa ne akwai abin da tura ke kiran shi wai fight to save face. Shi wannan tsari ne wanda gudun kaka kunyata masoyinka, gudun ka a ce ka gaza ko da ka ya fi ƙarfin ka, kana wannan ƙoƙarin ne na annabi cewa kai jarumi ne. Wannan ba tsari ne da dan wasan jarumi na wannan baka so kunyata.
Gudun kunya ta wuce ka shiga fili ka tsaya a buge ka ko kuma a kawo ma naushi ka faɗi. Akwai abin da kai wannan gudun kunya? Ai da gudun kunya ma kwarar ka nuna ka fito fili kawai ka ga duniya baka iya ba.
Kisa ya taba hana shi ake bacci?
Wa?
Ma'ana ka ji kawai bakin ciki saboda wannan Eh.
Saboda bakin ciki? A'a wallahi ni bai taɓa ba. To ai ni na da ƙarfin imani kai ina ga Abubakar. Ni na da ƙarfin imani.
Na manta shi.
Ni fa na san in ka buge ni ma kaman ka buge ni aka buge ni. Kai da ka buge ni kaman ka buge ni aka buge Yi mana.
Ba na farko ba ne shi.
Ka gane, kuma ni ma in na buge kaman buge ka aka buge ka. To me zai dame ni? Ba bai dame ni ba.
In aka dawo sallah, ran sallah a ce za a fara dambe. Wa kake fata ko burinka da an ce ta haɗa ka da shi?
Duk wanda ta haɗa ni da shi.
Baka da mutum ƙwaya ɗaya wanda ya ce
Wallahi ban da ai wa nake da haushin shi. Ba wanda nake da haushin shi.
In ka haka Ni a tsari na zan kamar cewa kila shi ake kan tsoron ka ambata sunan wanne ya zo a dabe ka.
Waye to nake tsoro?
Misali nake tambaya.
To tsaya, maganin tsoro. Kaji. Da kudu da gurmaɗa. Kowa na hiso ta haɗa da shi. Kowa duk mai ganin dama dama. Ina jiran ta haɗa da shi ranar sallah.
Wani sa'o gare ka ga masoya?
A to masa ya ba abin da ce muku hirin ce ina kowa ta fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kuma da fatan kun sha ruwa lafiya.
Ba kai wa mai gidanka cikakken abin da ba ɗan bici.
Wai kana cewa mai gidan na dan wuce gida ne. Dan wuce ina gaya maka ma in bai tsaya a tsawon yaro na wai abokina ne. Amma maganin abin na ai ban ce mai wai dan wuce yaro na ba. Abokina ne, magana Allah dan wuce abokina ne. Amma ni ba zan iya ce mai yaro na ba.
Amma
shi ya yi rai kunya ya ce ni abokin shi. Ya ce wai ni yaron shi. Ni ban ce mai yaro na ba. Ni ba yaro na ne ba.
Wato yanzu kana ga mutane suke kallo akwai suke cewa ya dan bici ya mori yaro. Su ma cire wannan a zuciya su kai su bashi aboki kenan.
Waye yaro? Kai yan kuma suka ce maka ni yaron shi. Yan damban masu kansu masu kallon damban sun san ai ni ba yaron dan wuce ba ne.
Masu kallon mu a madadin Sha'ike na Arewa, suna Abubakar Adam Funtuwa, I subscribe, I follow wanda ta Funtuwa TV na baku lafiya. Bisalam.